والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah godiya da ya haɗa mu a yau 15 ga watan Ramadan, shekara 1436 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, 2 ga watan 7 na shekara ta 2015 miladiya, a nan masallacin ATBU da ke nan Bauchi, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke yi a cikin Suratul Ma'ida. Yau za mu tashi ne a aya ta 41 in Allah yadda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر، لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم، ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك.
Na'am.
يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا. ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا. أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya albarka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Ya kai manzon Allah, kada waɗanda suke gaggawa a cikin kafirci su bakanta maka rai. Min alladhina qalu amanna bi afwahihim, daga waɗanda suka ce sun yi imani da bakunansu, walam tu'min qulubuhum, amma kuma zukatansu ba su yi imani ba. Wa min alladhina hadu, kuma ana samun su daga cikin Yahudawa. Sama'una lil kadhib, waɗanda suke yawan sauraron ƙarya. Sama'una liqaumin akharin, waɗanda suke yawan sauraron waɗansu mutanen daban, lam ya'tu, waɗanda ba su zo wurinka ba. Yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'i, waɗanda suke juya kalmar Allah daga gurabensu ko kuma suke juya ta daga ma'anarta. Yaquluna in utitum hadha fakhudhu, suna cewa idan an baku irin wannan da kuka gani a wurinmu to ku karɓa. Wa in lam tu'tahu fahdharu, amma in ba a baku irinsa ba to ku guje masa, kar ku karɓa. Wa man yuridillahu fitnata, duk wanda Allah yayi nufin batar da shi, falan tamlika lahu min Allahi shay'a, to wannan ba za ka iya mallakar komi daga wurin Allah ba gare shi. Ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, irin waɗannan su ne waɗanda Allah baya nufin ya tsarkakar da zukatansu. Lahum fid dunya khizyun, suna da wulakanci a nan duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai girma. Mai Allah ya ce?
سماعون للكذب أكالون للسحت.
Na'am.
فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط.
Na'am.
إن الله يحب المقسطين.
Sama'una lil kadhib, waɗannan mutanen masu yawan sauraron ƙarya ne. Akaluna lisuhut, kuma masu yawan cin haram. Fa in ja'uka fahkum bainahum, idan suka zo gare ka to sai ka yi hukunci a tsakaninsu, aw a'rid anhum, ko ka kauda kai ka bar su.
Wa in tu'rid anhum, idan ka kauda kai ka bar su, falan yadurruka shay'a, to ba za su iya cutar da kai da komai ba. Wa in hakamta, amma in har za ka yi hukuncin, fahkum bainahum bil qist, to kai hukunci a tsakaninsu da adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, lallai Allah yana son masu adalci. Imamu Malik ibn Anas, Imamu Daril Hijra, Allah ya ƙara rahama a gare shi, a cikin Muwatta nasa ya ruwaito hadisi daga Nafi' daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda a gare su. Annal Yahuda ja'u ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fa dhakaru lahu anna rajulan minhum wa imra'atan zanaya, cewa waɗansu mutane sun zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin Yahudawa, sai suka kawo kes a gabansa, suka ce ya zama alƙali. Abin da yake cikin kes ɗin nan shine an samu wani mutum ba Yahude da wata mace ba Yahudiya sun yi zina. Faqala lahum Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma tajiduna fi taurati fi sha'nir rajm? Faqalu nafdahuhum wa yujladun. Qala Abdullahi ibn Salam kadhabtum, inna fiha ar-rajm, fa'tu bit-taurah. Fa'atu bit-taurati fanasharuha, فوضع أحدهم يدعو على آية الرجم فقرأ ما قبلها وما بعدها، فقال له عبد الله بن سلام ارفع يدك، فرفع يده فإذا آية الرجم. Da suka zo gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce ga kes nan, ka gaya mana me ya kamata a yi hukunci, hukuncin Allah. Wannan ya yi zina da wancan. Bayan dukkan abin da ake nema na evidence ya tabbata, an tabbatar da wannan laifin, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to hukuncin Allah yana daidai da hukuncin da yake wurinku wanda yake wurina a cikin littafin Allah, shine waɗannan mutanen tunda dukkan su biyu ma'aurata ne, to shine a jefe su. Don haka ku a wurinku menene hukuncin yake a cikin Attaura? Sai suka ce abin da yake cikin Attaura shine a kunyata su, a yi musu alalo alalo, kuma a ɗan yi musu bulala sai a sallame su, shine hukuncin Allah. Abdullahi ibn Salam, wanda muka yi magana a kansa tun a baya, wanda yana daga cikin malaman Yahudawa kuma ɗan malam ne jikan malam, yana da girma a cikinsu, sai ya ce a'a ba haka ba ne. Bayan shi ya musulunta yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ce ƙarya kuke yi, ba haka ba ne yake cikin Attaura. Abin da yake cikin Attaura shine ayar da take nuna cewa su ma za a jefe su ne kamar yadda Alkur'ani ya nuna, kamar yadda shari'ar Allah ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta nuna. Fa'tu bit taura, sai aka ce a je a kawo Attaura a karanta, fatluha in kuntum sadiqina. Aka zo da Attaura aka baza. A cikin riwayar Abu Dawud, manzan Allah sallallahu don wannan hadisi Imam Bukhari, Imam Muslim, aljama'a sun ruwaito wannan hadisi. A cikin wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa da aka kawo Attaura, suna zuwa sai aka kawo masa wani matashi aka ce gashi, ga karaga ka hau ka zauna. Da yake lokacin suna gani zai musu amfani, suka girmama shi. Shi ko da aka kawo Attaura sai ya sauka daga kan wannan matashin, sai ya ajiye wannan kilisar, sai ya ce a kawo Attauran aka dora a kai, ya ce a karanta. Shi manzon Allah sallallahu alaihi ma kana yaqra'u wa ma kana yaktub, shi baya karatu kuma baya rubutu. Shi in an bashi ba zai iya karantawa ba, sannan kuma shi ba zai iya rubutawa ba. Don haka da suka ga haka sai suka ce bari a masa wayo, ya ce a kawo Attaura a karanta. Da kawo ana karantawa tiriyan tiriyan tiriyan, mutumin da yake karantawan sai ya sa yatsarsa sai ya toshe daidai wurin da Allah ya ce a jefe su, sai ya toshe da yatsarsa sai ya ci gaba da karatu haka kamar yana nunawa. Ya karanta baya ya karanta gaba ya tsallake wannan wurin. Sai Abdullahi bin Salam ya ce ƙarya kake yi, ya ce ɗaga hannunka a sake karantawa. Dole kaga ya ɗaga hannunsa, ya ɗaga hannunsa aka karanta fa idza ayatul rajm, sai ga aya a ciki balo-balo ta ce jefe su za a yi. Faƙalu sadaka ya Muhammad fiha ayatul rajm, suka ce gaskiya kan Abdullahi bin Salam ya yi gaskiya, a cikin Attaura akwai ayar da ta nuna a jefe su, dama sauƙi muke nema yasa muka zo wurinka. Fa amara bihi ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farujima, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tafi da su a jefe su. Abdullahi Ibn Umar, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, ya ce ina daga cikin waɗanda suka je suka aiwatar da jifar. Ya ce muna jifan su, fara'aitu rajula yahni alal mar'ati yaqiha min al-hijara, saboda soyayya da ke tsakanin wannan mutumin da wannan matar, ana jifan su shi kuma yana tare ta, jifar shi tana faɗuwa a kansa, sai da shi ya fara mutuwa kafin ita ma daga baya ta mutu. Yace aka jefe su.
Wannan hadisi ya inganta kamar yadda kuka ji jama'a ne suka ruwaito. Allah ya saukar da wannan ne domin a fayyace mana abin da yake cikin wannan aya da muka karanta. Wannan hadisi kai da muka karanta tana fayyace abin da yake cikin wannan aya ne. Me Allah ya ce a cikin ayar? Ubangiji ya ce ya ayyuhar rasul, ya kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana magana da Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin girmama manzan Allah da Ubangiji yake yi, Allah baya ce masa ya Muhammad. Duk cikin Qur'ani babu ya Muhammad. Amma cikin Qur'ani cike yake dukkan annabawan Allah haka Allah yake kiransu da sunansu tsagwaro. Ya Adamu uskun anta wa zawjukal jannata. Ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alaik. Ya Ibrahimu a'rid an hadha. Ya Musa inni istafaituka ala nas. Ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilai. Haka Allah yake ce musu, amma ba a taba ce ya Muhammad ba. Muhammad ya zo a cikin Alƙur'ani sau huɗu ne, amma duka ya zo da khabar ne. Muhammadun Rasulullah, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa amanu bima nuzila ala Muhammad. Guda huɗu haka Allah yake faɗa. Amma Allah baya ce masa ya Muhammad, sai dai a ce masa ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya ayyuhar rasul la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, ya ayyuhan nabiy lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak, ya ayyuhan nabiy idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhal muddathir qum fa anzir, ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Haka Allah yake masa. Daraja ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya ce ya kai manzo, la yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, waɗanda suke gaggawa a cikin kafirci ɗin nan kada su bakanta maka rai, kada su sa kai fushi. An gane ko? Allah ya ce masa kada su bakanta maka rai, yana nufi la ta ta'assaf min sha'nihim wala ta ta'assar ta'thiran baligha, kada ka sa abun ka ɗauke shi da tsanani har abun ya zama ya cutar da kai, ya zama yana damunka. Saboda me? Waɗannan da alladhina yusari'una fil kufr suna gaggawa a cikin kafirci, bi ma'ana yaqa'una fil kufri bi sur'a, suna aukawa a cikin kafirci da maganganunsu da ayyukansu da aƙidarsu, kullum abubuwan kafirci suke yi. Allah ya ce kada haka ya bakanta maka rai. Allah ya faɗi wannan ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda aka saba wa Allah to nan yafi ɓata masa rai, duk inda aka bi Allah kuma yafi faranta masa rai. Yana damuwa ƙwarai da gaske ga an ƙi a karɓi saƙon Allah. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa, kamar zai halaka kansa in aka ƙi a yi imani da alqur'ani. La'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin, kamar zai halaka kansa saboda mutane sun ƙi su yi imani. Shine Allah ya ce to kada ka yi bakin ciki. Allah yana lallashin shi ne, yana bashi haƙuri, yana tausasa masa, yana nuna masa cewa kafircin su ba za su daina ba, sunnar Allah ce kauniya, dole a samu waɗansu, huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, dole waɗansu su yi kafirci, waɗansu su yi imani. An fahimta ko? La yahzunka alladhina yusari'una fil kufr. Wannan kuma yana nuna mana cewa ɗabi'a ce ta mutum, ta ɗan adamtaka, dole ranka zai iya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin babi na ɗan adamtaka shi ma yakan yi fushi, ransa yakan ɓaci, kamar yadda Aisha ta ce, sai dai shi baya yin fushi sai dai da fushin wani, wani nan kuma shine Allahu Rabbul Alamin. Shi baya taɓa fushi akan an taɓa shi. In ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana jan wuya da shi, jijiya tana tashi, idonsa yayi ja, kalarsa ta canza, to an taɓa haƙƙin Allah ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi ba a taɓa jinsa ba akan an zage shi ko an ci mutuncinsa ko an yi masa wani abu na ɓacin rai nasa wanda ya shafe shi personal, to ba za ka ji bakinsa ba. Sai ya haƙura, sai dai Allah ya rama masa. A gabansa zai tashi ya wa'azi, wani ya zage shi ya ce tabballaka, ya ce kai banza ne. Allah ya ce tabbat ya da abi lahabin wa tab, kai ne dai banza. Allah sai dai ya rama masa, amma shi baya ramawa. Kuma ba a taɓa jin manzon Allah sallallahu alaihi yayi zagi ba ko an zage shi, sai dai Allah maɗaukin sarki ya karɓa masa faɗa. Amma in an taɓa Allah to nan shine ransa yake ɓaci. Amma in an taɓa Allah ɗin to ɗabi'a ce tasa ta ɗan adam, yana iya yin fushi. Kuma manzon Allah ya fushi yanzu za a gane, saboda fuskarsa za ta yi ja, jininsa duk sai taru a fuskarsa, yanzu za su gane. Sannan idonsa ihmarrat aina, sai kaga idonsa yayi ja.
Da gaske zaka gane ransa ya ɓaci. Idan yana farin ciki kuma zai yi murmushi, ya yi dariya, har ka ga hatta badat na bajizuhu, har ka ga fiƙarsa sun bayyana. Don haka waɗannan dama ɗabi'a ce ta ɗan adam, wani lokaci kai farin ciki, wani lokaci kai baƙin ciki, haka ne rayuwar nan take. Thamaniyatun la budda an ta'ti alal fata wala budda an tajri alayka thamaniya. Dole abubuwa guda takwas sai sun same ka a duniya, duk yanda kake, inda kai ɗan adam ne. Sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa yusrun wa usrun thumma sakmun wa afiya. Dole abubuwa guda takwas nan sai sun same ka. Wata rana kana bakin ciki, wata rana kana farin ciki, dole ne. Wani abun ya bata maka rai, wani abun ya faranta maka rai. Kuma duk matsayinka da duk darajarka, dole wata rana sai ranka ya ɓaci. Kuma duk yanda ake ciki, wata rana kuma sai ka samu abin da zai faranta maka rai. Shine sururun wa huzn wajtima'un wa furqatun. Dole wata rana a haɗu, wata rana kuma dole a rabu. Rayuwa kenan. Duk yanda kake son mutum, duk yanda aka haɗu, duk yanda zamantakewa take da daɗi tsakaninka da wanda kake so, ko wadda kake so, ko wanda kike so, ko wadda kike so, dole wata rana sai an rabu. Sannan kuma wa yusrun wa usrun, dole akwai daɗi akwai wahala, haka rayuwa take. Wata rana a samu abin da ake so, wata rana kuma a rasa abin da ake so. Wata rana a shiga cikin kunci da wahala, ko da akwai kuɗin da za a saya amma sai a rasa abin da za a saya. Wata rana kuma ga abun saya kuma ba kuɗi, rayuwa kenan. Wata rana kuma ga abun an saya amma bai kawo farin ciki ba, ko an samu amma ba irinsa ake so ba. Wa yusrun, wata rana kuma a samu daɗi. Sannan kuma wa sakmun wa afiya, dole wata rana akwai ciwo, wata rana kuma akwai lafiya. Haka rayuwar mu take. Ba za ka taɓa zama kullum, no condition is permanent. Kullum a ce abu ɗaya, wannan sai an je aljanna shine ake samun abu ɗaya. Allah ka kai mu aljanna. Alladhina yusari'una fil kufr, waɗanda suke gaggawa a cikin kafirci. Min alladhina qalu amanna bi afwahihim wa lam tu'min qulubuhum. Wannan min din bayaniya ce, wato waɗanda suke cewa sun yi imani da baka amma a zuciyarsu ba imani. An gane ko? Su ne wato munafukai kenan ake magana. Su ne waɗanda za su ce sun yi imani amma kuma a cikin zuciyarsu kuma kafirci ne. Wa idza ja'ukum qalu amanna wa qad dakhalu bil kufri wa hum qad kharaju bi. Sun shigo da kafircin su kuma sun fita da shi, amma lokacin da suke faɗan nan suna faɗa ne kawai da bakin su. Wa min alladhina hadu, kuma daga cikin waɗanda suke gaggawa a cikin kafircin nan akwai Yahudawa waɗanda suke gaggawa a cikin kafircin da zai iya ɓata maka rai. Ana samun su cikin munafukai da suka ce sun yi imani da kai, ana samu cikin tsagwaron kafirai waɗanda suke ɓangaren Yahudawa. Samma'una lil kadhib, irin waɗannan ɗin nan da suke yawan son sauraron ƙarya, kuma mustajibuna lahu, kuma su amsa su karɓa. Samma'una li qaumin akharina lam ya'tu, waɗanda suke yawan sauraron waɗansu mutanen daban waɗanda ba su zo wurinka ba. Bi mana almustajibuna liqaumin lam yahduru majlisak, waɗanda suke sauraron mutanen da ba su zuwa wurinka, amma kuma waɗancan ɗin sai su faɗi wani hukunci, wanda wannan hukuncin dangane da abin da ya shafi al'amura na addini ko al'amura na rayuwa, sai su zartar da wani abu. Yaquluna in uti yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadhi'i, bimana yubaddiluna kalam Allah ko yu'awwilunahu ala ghairi ta'wilihi, sai su canza kalmar Ubangiji, su canza fassararta, su bankare ma'anarta, ko su kawo wata su maye gurbinta da ita. Sun canza hukuncin Allah, sun canja maganar Allah, sun ɗora mutane a kai, kuma suna cewa mutanen yaquluna in utitum hadha fakhuduhu. In kun je wajen annabin, su ba su je ba, sai su ce in kun je in ya gaya muku iri kaza abinda muka ga muku to ku karɓa, wa in lam tu'tahu fahdharu, in ba irin wannan ya ga muku ba kuma ku yi watsi da shi, ku bar shi da kayansa. Kenan ku rinka zaɓa abin da ya daidai da son rai, irin abin da muka daidaita da ku shi za ku karɓa, sauran kuma ku watsar da shi. Shine wa in lam tu'tahu fahdharu. Allah ya ce abin da kaga suna yin nan bata suka yi. Wa man yuridillahu fitnatahu falan tamlika lahu min Allah shay'a. Duk wanda ya bata kuma Allah ya so ya jarrabe shi da bata da kaucewa daga kan hanya, to duk yanda kai ba za ka iya canja shi ba. Haka ne mutane suke. Wanda ya riga ya bata yayi nisa baya jin kira, kuma duk ƙoƙarinka a kansa, sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun.
Kuma inda za ka same shi ka masa wa'azi, zai ce sawa'un alaina a wa'azta am lam takun min alwa'idin, ko ai wa'azi ko kara wa'azi duk ɗaya ne, ba zai karɓa ba. Saboda wa man yuridillahu fitnatahu falam tamlika lahu min Allahi shay'a. Ubangiji ce faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu, wanda Allah yake so ya batar da shi, yaj'al sadrahu dayyiqan harajan ka'annama yas'adu fi sama, sai sa zuciyarsa ta zama tana da kunci kamar mutum yana furkawa a cikin sama, kamar mutumin da yake daɗa hawa hawa cikin sama, kullum cikin kunci yake cikin sama, kuma daidai yadda kake ƙara sama daidai yadda ba iska, kunci, zuciyar ta gama toshewa. Don haka ba zai taɓa, falan tamlika lahu min Allah shay'a, ba za ka iya mallakar komi a gare shi daga wurin Allah ba. Kenan duk wanda kaga ya shiryu, Allah ne ya shirya da shi, wanda ya bata, Allah ne ya batar da shi. Amma duk wanda kaga ya shiryu, dama ya cancanci shiriya ne, sai Allah ya shirya da shi. Allah baya ajiye abu a inda bai dace ba. Duk wanda kaga ya shiryu, dama ya cancanci hakan. Wanda ya bata, Allah ne ya batar da shi, amma saboda ya cancanci ya bata, sai Allah ya batar da shi. Ba wanda Allah yake batar da shi akan dole, sai saboda ya zaba da kansa. Ko akwai wanda yana so ya musulunta, ko yana so ya bi manzan Allah sallallahu alaihi, ko yana so ya bi sunna, sai kuma sai ya ji wani mala'ika ya zo ya zare masa ido ya ce ka fita? Akwai wanda ake masa haka? Duk wanda kaga yana kafirci ko yana sabo, shi ya ga dama yake. Sannan wanda kaga kuma yana aiki mai kyau, shi ma shi ya ga dama yake yi. Liman sha'a minkum an yastaqim, wanda yake so ya bi layi mai kyau, wanda yake so kuma ya bi mummunan layi. Sai dai duk wanda kaga ya shiryun nan ko kaga ya bata, wa ma tasha'una illa an yasha Allah, kai ka so, amma sai Allah ya so kafin son ka ya tabbata. Wannan wani babi ne na kaddara wanda yake da muhimmanci, wanda sai an je babin sa mu yi dogon bayani. Don haka dai duk wanda kaga ya bata, ba za ka taba iya shiryar da shi ba. Wa man yudlilillahu fama lahu min had, kuma wa man yahdillahu fama lahu min mudil, wanda Allah ya shirye da shi ba wanda zai iya batar da shi. An fahimta ko? Ula'ika alladhina lam yuridillahu an yutahhira qulubahum, irin waɗannan su ne irin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai yi nufin ya tsarkakar da zukatansu ba. Bi ma'ana ma aradallahu an yuzakkiyahum, Allah bai yi nufin ya tsarkakar da su ba. Wanda ko Allah bai tsarkakar da shi ba, ba wanda zai iya tsarkakar da shi. Lahum fid dunya khizi, irin waɗannan suna da wato wulakanci a nan duniya, saboda Allah zai tona asirinsu. Alkhizu shine alfadihatu wal'ar, suna da abun kunya da abun fallasa da tonon asiri. Walahum fil akhirati azabun azim, kuma suna da azaba mai girma wadda take jiran su a lahira. Sai Allah ce sama'una lil kadhib, su ne waɗanda suke yawan sauraron ƙarya ɗin nan, kuma akaluna lis suhut, waɗanda suke yawan cin haram. Sama'una lil kadhib bi ma'ana sama'una lil batil mustajibuna lahu, waɗanda suke yawan karɓar ƙarya da ɓarna, kuma akaluna lil haram, waɗanda suke cin haram suna dadumanta ta ko ta ina. Su ne ko Yahudawa, su akan haram suka ginu, haram ɗin riba da haram ɗin cin rashawa da haram ɗin corruption. Duk wanda yake wannan ya bi layin Yahudawa. Su ne akaluna lisuhut, masu cin haram kuma su ginu akan haram. Irin waɗannan Allah baya shiryar da su, kuma Allah baya karɓar addu'arsu. Shine akaluna lisuhut. Allah ce fa bi zulmin min alladhina hadu harramna alaihim tayyibatin uhillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kathira wa akhdhihim riba wa qad nuhu anhu wa aklihim amwalan nasi bil batil. Shine aklihim, shine akaluna lisuhut, cin dukiyar mutane ba tare da gaskiya ba, ba ta hanyar da ta dace ba. Fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Allah ya ce idan suka zo wuri ka, bi ma'ana fa idza tahakamu ilayka, idan suka kawo hukunci wurinka, fahkum bainahum aw a'rid anhum, ko ka karɓi hukuncin su ka yi hukunci akai, ko kuma ka kori kes din. Manzon Allah sallallahu alaihi, Allah ba shi dama ko yayi hukunci musu ko kar yayi, saboda ba addinin su ɗaya ba ne, kuma ba su yi imani da shi ba, su gaskata shi ba. Wannan kuma shine hukunci akan wato duk inda wata hukuma take tabbatar da shari'ar musulunci, to waɗanda suke ba musulmi ba sai dai in su sun ga dama sun kawo kansu. Amma shari'ar musulunci ba ta da wato mandatory jurisdiction akan waɗanda ba musulmi ba. Ba zai zama dole suna ƙarƙashi ba, sai dai in su suka ga dama suka kawo kansu, ko kuma in suna ƙarƙashin hukuncin musulunci ne, kamar ahlu dhimma ko musta'man ko mu'ahad, waɗanda suke ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Amma in dai ba haka ba, suna tare da musulmi, musulmi suna da shari'arsu, su ma suna da nasu.
Don haka ya halatta a samu wato duality of legal system, shine a samu kashi biyu. An gane tsarin shari'a kashi biyu, musulmi suna nasu, waɗanda ba musulmi suna nasu, kamar da yanzu ake yi ɗin nan. Hukumin abin nan, kotunan musulunci, shari'a courts, suna da jurisdiction akan musulmi. Sauran conventional courts su kuma suna da jurisdiction akan waɗanda ba musulmi ba. Sannan shi kuma wanda ba musulmi ba, in case ya haɗa su da shi da wanda ba musulmi ba, in ya ga dama ya ce ya miƙa wuya wa jurisdiction ɗin shari'a musulunci, sai ya zo sai a yi hukunci a kansa. In kuma shi alƙalin ya ga dama, wanda ba musulmi ba, sai ya kori ƙaran, to ya halatta. Fa in ja'uka fahkum bainahum, ko ka karɓa, aw a'rid anhum, ko ka kori ƙarar ka ce ba za ka karɓa ba tunda ba musulmi ba ne. An fahimta? Wa in hakamta, amma in har za ka yin, fahkum bainahum bil qist, to sai dai kai hukunci da shari'ar musulunci. Ba za ka ce za ka yi masa hukunci kuma da shari'ar da tasa ba. A'a, sai dai kai da shari'ar musulunci in dai za ka yi masa hukunci. Shine ma'anar alqistu a nan. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu yin adalci. An gane ko? Sai Allah ya ƙara cewa:
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Na'am.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Wa kaifa yuhakkimunaka, to ta yaya ma suke kawo hukunci wurinka, wa indahumut taura, alhali a wurinsu suna da attaura, fiha hukmullah, ai a cikinta akwai hukuncin Allah, thumma yatawallawna min ba'di dhalik, sannan daga baya kuma sai su zo su juya baya su ki karɓa bayan kayi hukuncin. Wa ma ula'ika bil mu'minin, sam waɗannan kam ba muminai ba ne. Inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Allah ya ce lalle mu mun saukar da attaura, a cikinta akwai shiriya kuma a cikinta akwai haske. Yahkumu biha annabiyyuna alladhina aslamu, annabawa waɗanda suka miƙa wuya suka sallama ga Allah suna hukunci da ita. Lillazina hadu, suna hukunci wa Yahudawa. War rabbaniyun, sannan kuma wato masu ibada, malamai rabbaniyai daga cikin Yahudawa, su ma suna yin hukunci da ita. Wal ahbar, sannan kuma malamai masu fikihu daga cikin Yahudawa su ma suna hukunci da ita. Bimastuhfizu min kitabillah, saboda abin da aka ba su riƙon amanarsa na littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, kuma suka kasance masu shaida akan hakan. Fala takhshawun nasa wakhshawun, don haka kada ku ji tsoron mutane wajen hukuncin Allah, ku ji tsoro na, in ji Allah. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kuma kada ku musanya wani ɗan tamani na abin duniya ɗan kaɗan da ayoyina. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul kafirun, to waɗannan kan su ne kafirai. Abu Ja'far ibn Jarir ne Tabari, Allah ya masa rahama, ya ruwaito da isnadinsa zuwa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi da babansa, yake cewa waɗannan ayoyi da muka karanta an saukar da su ne wato akan Yahudawa Banu Nadir da Banu Quraiza. Su Banu Nadir sun kasance suna da Wata daraja ko wata alfarma sama da Banu Quraiza ta wajen ƙabila, a wajen asali. Ko daga cikin Yahudawa, su Banu Nazir ana gani su ne waɗanda suke da daraja wadda ta ɗara ta Banu Quraiza. Hakan ya sa idan an samu wani daga cikin Banu Quraiza ya kashe wani daga cikin Banu Nazir, idan da gangan ne to sai dai a yi kisasi a kashe shi. Idan kuma da kuskure ne to za a biya diya cikakkiya. Amma idan aka samu akasin haka ne, ɗaya daga cikin ɗan Banu Nadir shine ya kashe ɗan Banu Quraiza, waɗanda ake gani su marasa galihu ne, idan da gangan ne to ba za a kashe wancan ba, sai dai a biya diya cikakkiya. Idan kuma da kuskure ne to ba za a biya diya cikakkiya ba, sai dai a biya rabin diya. Kenan in ka fahimci zancen, duk wani ba Yahude ɗan Banu Nazir cikakken mutum ne, duk wani ba Yahude ɗan Banu Quraiza kuma rabin mutum ne. An fahimta? Haka ake an daɗe har zuwa lokacin da wani daga cikin Banu Nazir, Banu Quraiza ya kashe wani daga cikin ɗan Banu Nazir. Sai su ƙabilar Banu Nazir suka ce a kawo cikakkiyar diya. Suka ce, yaya mu in mun kashe rai daga cikinku za ku samu ba da cikakkiyar diya, ko kuma in wani daga cikinku ya kashe namu sai ku ba da rabi? Ai wannan ba mana adalci ba, mu ba za mu yarda ba. Wannan rigimar ta yi tsanani har ta kai ga cewa za a yi yaƙi mummuna, yaƙin basasa tsakanin ƙabilu guda biyu waɗanda suke dukansu can tsatso uwa ɗaya uba ɗaya ne, dukan sun fito daga zuriya ɗaya. Don haka a ce za a yi yaƙi, kuma yaƙin nan suke cewa muna 'yan gari ɗaya, 'yan ƙabila ɗaya, yare ɗaya, sannan zuriya ɗaya, sannan addini ɗaya, kuma a ce mu yi yaƙi, kuma a ce wani ya kashe wani a cikinmu ya tada rigima. Suka kasa daidaitawa tsakanin, sai suka ce ku tashi mu je wajen Muhammad sallallahu alaihi, saboda ai sun yarda da cewa shi annabin gaskiya ne, su dai sun ƙi su yi imani ne. Suka ce to a je wajen sai hukunci, duk hukuncin da yayi da shi za a yi aiki. An gane ko? Fatahakamu fi dhalika ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka kawo kes ɗin nan gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suna saukarwa, suna kawowa, sai Allah ya saukar da waɗannan ayoyin. Shine Allah yake tambaya ya ce, wai waɗannan mutanen kan wa kaifa yuhakkimunaka wa indahumut taura? Su me yasa ne wai in matsala ta faru su je su ji da kayansu su warware, su ba su yi imani da kai ba, amma kuma in matsalar su ta faru sai su zo su kawo maka, saboda yayi dace, suna gani kamar za ka yi daidai da sauransu. Wa inda humut taura, ai suna da at-taura fiya hukumullah, ita ma akwai hukuncin Allah da suka yadda da shi. Me yasa ba za su yadda su yi wancan ba, sai su zo wurin ka, kai kuma in kai sun mai tawallawna min ba'di zalika, kuma ba karɓa za su yi ba. Wa ma ulaika bil mu'minin, wayannan mutanen ba mu'minai ba ne. An fahimta ko? Abinda Allah madaukakin sarki yake faɗa kenan wanda aka saukar da wannan aya saboda shi. Wannan kuma Imamu Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i duka sun ruwaito wannan asar ɗin. Don haka dai su Yahudawa ɗabi'arsu ce, ita ce hukuncin Allah yana yin aiki a kansu ne in ya dace da son ransu. Amma in bai dace da abun da suke so ba, to ko dai su karkata shi ya dawo iyayen da suke so, ko kuma su yi watsi da shi gaba ɗaya su bari. Haka ne ɗabi'arsu. Wannan dalilin ne yasa sun yi ilimi, sun tara hukuncin Allah da yawa, amma ba su yi aiki da shi ba. Shi yasa Allah ya fushi da su, kuma ya zamana wa ghadiba alaihi wa ja'ala minhumul qiradata wal khanazira wa abada taghut. Allah ya tsine musu, kuma dalilin da yasa kenan har kaga Allah yana sa wasu daga cikin su a baya Allah ya shafe su, Allah ya canza halittar su, suka zo suka zama biroyi, waɗansu suka zama ma'aladu. Shi yasa kuma kullum ake tsine musu, Allah ya ce a rinka ce musu ghairil maghdubi alaihim. Kada Allah ya sa mu bi tafarkin waɗanda Allah ya fushi da su. Su ne waɗannan mutane, su ne Yahudu. Duk wanda ya bi hanyar Yahudu wallahi ya taɓe. Ga gaskiya sun santa amma ba za su yi aiki da ita ba. Sannan abin da duk suka samu kuma na gaskiyar in ta yi daidai da ra'ayinsu, to haka za su yi ta kumfan baki sai an tabbatar.
Abubuwan da kake ji ake faɗa akan Yahudu ko ake faɗa akan Nasara, aƙida ce da tafarki, ba wai ƙabila ba ce, an fahimta, da kuma zamani. Ballantana ka ce zamanin ya wuce ko babu 'yan ƙabilar, a'a, aƙida ce. Duk wanda yake da irin wannan aƙidar, to shi ma yana tare da su, kamar yadda za mu zo mu ji aya a can gaba, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya bi layin su, shi ma yana tare da su daga cikin ku. Abubuwan da kaji ana faɗa ɗin nan, zaka samu mutane waɗanda suke da'awar musulunci amma suna da irin wannan ɗabi'ar. To duk wanda ya zama yana da'awar musulunci kuma ya zama yana da wannan ɗabi'ar, to shi ma yana tare da Yahudu, ko da shi a bisa ga tsatso ko gari ko zamani bai tare da Yahudawa. Ana fahimtar wannan? Abubuwan da ake faɗa na wanda malaman Yahudawa suke aikatawa na ɓoye gaskiya da faɗin ƙarya, ana samun waɗansu malamai da suke da'awar musulunci kuma suna hakan. To wannan malamin da duk ya haka ya zama kamar malamin Yahudawa ne. An fahimci wannan ko? Saboda haka waɗannan ayoyi ba ana karanta su ba ne don ka ji akan Yahudu kawai suke magana, a'a, ana karanta su ne saboda mu kuma ya zama mana izina da darasi akan idan muka aikata abin da suke, mu mun zama muna cikin layinsu. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa kaifa yuhakkimunaka wa indahumut tawratu fiha hukmullah. Wannan istifham ne inkari, ta'ajjubi, abun mamaki ne ko ta'ajibi kuma abun inkari. Ta ya za a yi su zo maka, su zo su kawo hukunci kuma ba karɓa za su yi ba, kawai saboda ya dace da son ransu? Kamar mutum ne shi ma ya san da cewa bai da gaskiya fa akan abu, sai ya kai ƙara kotu. Ya je an yi ba a bashi gaskiya ba, sai ya appeal, sai ya koma nan ko ya ce a yi transfer ɗin case ɗin. Shi bukatarsa shine dole, kuma ya tabbatar da cewa shine bai da gaskiya. Ya je ya ci bashi ko ya ci filin wani, sai aka kai ƙara. In ya ga cewa abun ba zai zo yadda yake so ba, sai ya ce shi bai yarda da wannan kotun ba za ta masa adalci ba, don haka a koma wani kotun. Ko ya je ɗauko lauya a yi ta rigima akan cewa wannan kotun ba ta da ma jurisdiction inda za ta saurari wannan, kuma duk ƙarya ce. Sai a juya maganar a je wani wuri saboda dai ya samu abin da yake so. Sun mai tawallawna min ba'da zalik. In gaskiyar ce aka tabbatar ba zai karɓa ba, saboda ba gaskiyar ce yake nema ba. Wa ma ulaika bil mu'minin. Shine Allah ce wa indahum tawratu fiha hukmullah. Ai a cikin at-taura ma akwai hukuncin Allah. Thumma yatawallawna min ba'di dhalik, amma daga baya su kuma sai su kauda kai, ba za su yi imani da shi ba. Wa ma ulaika bil mu'minin. Sai Allah ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur. Lalle Allah ya ce mu ne muka sakar da at-taura wadda a cikinta akwai shiriya kuma akwai haske. An gane ko? Yahkumu biha an-nabiyyun, wadda a cikin wannan at-taura din wato annabawan da suka yi aiki da ita suna hukunci da ita. Kamar yadda aka sani, ai kamar yadda zancen da ya fi rinjaye yadda muka yi bayanin wannan ina ji tun a cikin suratul baqara, bambanci tsakanin annabi da manzo. Manzo shine wanda aka bashi shari'a sabuwa fil. Annabi kuma shine wanda aka umarce shi da ya ci gaba daga inda wani annabi ya tsaya ya dora a kai, shi ba a bai sabuwar shari'a ba. Shi yasa Allah ya ce inna anzalna taura, mun saukar da attaura. Da aka saukar wa aka bayar? Wa Annabi Musa aka ba da attaura ai. An gane ko? Sai Allah ya ce yahkumu biha annabiyun, annabawa suna hukunci da ita, bai ce Annabi Musa ba. Kenan annabawan da suka zo bayan Annabi Musa sun yi hukunci da ita, amma ba manzanni ba. Shi Annabi Musa shine manzo din, don haka sai aka bashi attaura. Waɗanda suka zo bayansa ba sa buƙatar sai an ba su sabon littafi, sai dai su ci gaba da ɗora mutane akan wannan littafin don a yi aiki da shi. Alladhina aslamu ay alladhina qadu li hukmillahi azza wa jal, waɗanda suka miƙa wuya ga Allah da hukuncinsa. Alladhina yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, suna yin hukunci ma Yahudawa. War rabbaniyuna kadhalika yahkumuna biha, wal ahbaru kadhalika yahkumuna biha. Wannan wawun din duk atafi ne akan yahkumu annabiyun. Don haka dukkan su da al ahbar da ar-rabbaniyun dukkan su suna hukunci da abin da Allah ya saukar na cikin littafin at-taura. Bimastuhfizu min kitabillah ay bimastu'minu wastudi'u, abin da aka ba su amana na cewa su riƙe wannan littafin Allah. Littafin Allah na attaura da duk littattafan baya, in Allah ya saukar da shi sai ce wanda aka ba su su kiyaye shi. Alqur'ani ne Allah ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya alkawarin shi zai kare kansa, bai ce mu kare ba. In In ka kare ko kar ka kare, Allah zai kare kayansa. Amma dukkan sauran littattafan Allah na baya, Allah ya ɗora wa waɗanda aka saukar musu ne amanar su riƙe shi, kar su bari a ɓata shi. Su kuma sai ba su riƙe amanar ba. Fanabazuhu wara'a zuhurihim washtarau bihi thamanan qalila, suka rinka neman kuɗi da shi. Fa bi'sa ma yashtaru. An fahimta ko? Shine Allah madaukakin sarki yake cewa wa kanu alaihi shuhada, sun kasance masu shaida ne akan hakan. Shine Allah ya ce fala takhshawun nasa wakhshaw, kada ku ji tsoron mutane, ku wanda aka ɗora muku yin hukunci, ku yi hukunci saboda Allah, kar ku ji tsoron mutane. Allah ce alladhina yuballighuna risalati Allah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Wanda yake da haƙƙin Allah na umarni da kyakkyawa da hana mummuna da tabbatar da hukuncin Allah, to Allah kawai zai ji tsoro, kada ji tsoron wasu, don akwai waɗanda za su yi adawa ba sa so. Wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku ɗauki ayoyin Allah ya zama abin da za ku musanya domin neman abin duniya. Kada mutum ya yi amfani da wato ci da addini, ka ɗauki ayoyin Allah a madadin don ka karantar da mutane, sai dai ka yi amfani da su domin ka samu abun buƙatar ka kai naka na duniya. Shine wala tashtaru bi ayati thamanan qalila wa man lam yahkum bima anzala Allah, wanda duk bai hukunci ba da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul kafirun, to irin waɗannan su ne kafirai. Wa katabna alaihim fiha.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Wa katabna alaihim fiha, kuma muka shar'anta musu a cikin attaura, annan nafsa bin nafs, cewa rai a madadinta hukuncinta ko sakamakonta, in ta kashe wata rai ita ma a kashe ta. Wal aina, ido na wanda ya cire idon wani shi ma a cire nasa. Wal anfa bil anfi, hanci na wanda ya cire na wani shi ma a cire nasa. Wal udhuna bil udhuni, kunne na wanda ya cire na wani shi ma a cire nasa. Wasinna bisinni, haƙori na wanda ya cire haƙorin wani shi ma a cire nasa. Wal juruha qisas, raunuka kuma sai a yi ramuko a kansu. Faman tasaddaqa bihi, duk wanda ya yafe abin da aka yi masa, fa huwa kafaratullah, hakan ya zamo masa kafara ga zunubansa. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai. Ubangiji ce wa katabna alaihim fiha, bi ma'ana wa shara'na lahum fiha wa faradna alaihim fiha, mun tabbatar musu a cikin attaura, muka yi musu hukunci cewa annan nafsa bin nafs, bi ma'ana annan nafsa tuqtalu bin nafs, wal aina bil ain, ay annal aina tufqa'u bil ain, wal udhuna wal anfa bil anfi, ay annal anfa yujda'u bil anf, wal udhuna bil udhuni, ay annal udhuna tuqta'u bil udhun, was sinna bis sin, ay anna sinna tuqta'u bis sin, wal juruha qisas, ay anna al juruha al hukmu fiha al qisas. Allah ya ce duk wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi, duk wanda ya cire idon wani shi ma a cire idonsa, duk wanda ya yanke hancin wani shi ma a datse hancinsa, duk wanda ya guntule kunnen wani shi ma a guntule kunnensa, duk wanda ya karya haƙorin wani shi ma a karya haƙorinsa. Wal juruha qisas, duk wanda ya wani rauni shi ma a masa rauni irin wanda ya wa wancan. Shine wannan shine ake ce law of retribution kenan, abinda kai kai ma a yi maka. Duniya yanzu tana inkarin wannan. Waɗansu daga cikin wato masu fafutuka na wani abu na modern jurisprudence suna gani cewa bai kamata a ce in kai wa mutum kai ma a maka ba. Har Mahatma Gandhi yake cewa idan an ce Idan an ce duk lokacin da wani ya cire idon wani, to shi ma a cire nasa, ya ce to duk duniya za mu zama masu ido ɗaya. Kaga maganar banza ce wannan. Idan aka bari duk wanda ya cire idon wani, shi kuma ba za a cire nasa ba, zai zama waɗanda suka rage suke da ido biyu su ne masu cire idon mutane. Haka ne? Ya zama saura azzalumai kawai su ne masu ido biyu, amma duk innocent su kuma duk idon su ɗaya ne. Kaga maganar banza ce. Duk wanda ya cire idon wani, shi ma a cire nasa. Duk wanda ya cire hancin wani, shi ma a cire nasa. Duk wanda ya yanke kunnen wani, shi ma a yanke nasa. Duk wanda ya wa wani rauni, ya cire wuka ya soki wani a kafaɗa ko a baya, to shi ma a masa hakan. Ya ɗauki sanda ya buga ma mutum ya yi ta jini, shi ma a zo a buga masa sanda, shi ma ya ta jini. Iya abin da kai kai ma a maka haka. Shine wal juruha qisas. An fahimci wannan ko? Duk abin da ka yanke wa wani, hannu, kafa, waye, duka daidai gwargwadon abin da ka masa haka za a yi maka, kuma daidai proportion din iya abin da ka yi masa haka kai ma za a maka. An fahimci wannan ko? Wannan shine adalcin musulunci kenan. Kuma wallahi duk legal systems na zamani na da duk da aka sani a haka ake. Sai yanzu ne wai duniya ta ci gaba. Kai, wannan akwai ci gaba mai tonon rijiya. Wannan akwai aikin banza a wurin bature. Wai bature ne yanzu yake gani cewa an ci gaba, namiji zai iya auren namiji saboda an ci gaba, mace ma za ta iya auren mace saboda an ci gaba. Allah shi kyauta. Don haka shine Allah yake cewa wannan shine hukuncin Allah. Faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah. Idan aka yi maka sai kai kace ka yafe, ba sai an yanke masa ba, fa huwa kafaratullah, to ya zama masa kafara. Idan an yanke da kuskure ne, to ba za a rama ba. Idan da kuskure ya cire maka kunne, to ba za a cire kunnensa ba, sai dai a biya ka diya. Ana fahimta da kyau? Da kuskure ya yi maka wani abin da ya sa ka rasa hancinka ko idonka ko wani ɓangare na gaɓoɓinka, sai dai a biya ka diya. Amma inda gangan ne ya kwakule ma ido ko ya yanke maka wani wuri, yanda ya yanke haka kai ma za a yanke masa. An fahimci wannan da kyau ko? Idan kuma irin abin da kai baka da shi ne, to sai a biya diya. Kamar mutum ya yanke nonon mace, kaga kai baka da nonon da za a yanke, sai a ce a biya diya. Ko ita mace ta yanke marainan namiji, kaga ita bata da shi, to sai dai a biya diya. An gane ko? Shine ma'anan wal juruha qisas. To shine Allah ya ce in akwai haƙƙin wani na jinin wani a kanka, to wanda shi ka yi masa wannan abun sai ce ya yafe maka, shikenan, fa huwa kafaratullah. Duk lokacin da kai yafiya, to wannan ya zama kafara ce a gare ka kai, ko ya zama kafara ma wanda shi aka yi, ya zama an yafe masa ba sai an yi hukunci ba, ko kuma kai ya zama Allah zai yafe maka zunubanka saboda ka yafe, ka haƙura. Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, a yafe kuma dama shi yafi kusa da taqwa. An gane ko? Shine Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan su ne azzalumai. Me Allah ya ce a gaba?
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة.
Na'am.
وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Na'am. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa qaffaina ala atharihim bi Isa ibn Maryam. Kuma sai muka maye gurbin su, muka biyo bayan su da Isa ɗan Maryama alaihi salam, musaddiqan lima baina yadai, Wanda yake gaskata abin da yake gabansa, min at-taura, na at-taura. Wa atainahu al-injil, shi ko sai muka bashi injila, fihi hudan, wanda a cikin wannan injila akwai shiriya, wa nur, akwai haske, wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, kuma yana gaskata ko tana gaskata ita injila abin da yake gaba gare ta na cikin at-taura, wa hudan, kuma akwai shiriya a cikinta, wa mau'izatan, akwai kuma wa'azi, lil muttaqin, ga masu takawa. Wal yahkum ahlul injili bima anzala Allahu fi, lallai waɗanda aka ba su injila su yi hukunci da abin da Allah ya saukar a ciki. Wa man lam yahkum bima anzala Allah, duk wanda bai yi hukunci ba da abin da Allah ya saukar, fa ulaika humul fasiqun, to waɗannan kan su ne fasikai. Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim bi Isa, bimana atba'na ala atharihim, ay ala athari anbiya'i bani Isra'il, annabawan banu Isra'il. Wannan ya zo, kullama halaka nabiyyun khalafahu nabi, duk lokacin da wani annabi ya rasu sai Allah ya sake tada wani. Haka aka yi ta yi har zuwa Annabi Isa alaihi salam ya zo, shine na ƙarshe. Thumma qaffaina ala atharihim bi rusulina wa qaffaina bi Isa ibn Maryam. Sai Allah ya cika annabawan banu Isra'il da Annabi Isa dan Maryam alaihi salam. Wa atainahu al-injil bi Isa ibn Maryam musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, wanda yake gaskata abin da yake cikin at-taura, bi ma'ana mu'minan biha hakiman bima fiha, yana hukunci da abin da yake cikin at-taura. Annabi Isa alaihi salam mun yi bayani a kansa cikakke a cikin tafsirin Suratul Nisa in ba ku manta ba, wanda yake nema sai ya je can. Allah ya ƙara wato salama gare shi. Wa atainahu al-injil, Annabi Isa sai muka bashi injila, fihi hudan, wanda a cikin injila ɗin nan akwai wato shiriya ta Allah, bi ma'ana hudan ilal haqq, wanda yake shiryarwa zuwa ga gaskiya, wa nurun yustada'u bihi fi izalati shubuhati wa hallil mushkilat, inji Ibnu Kathir kenan. Yace sannan akwai haske a cikin injila, wadda da wannan hasken ne ake haska gaskiya a gane ta, kuma da ita ne ake haskawa domin a iya kawar da shubuhohi da ƙarerayi da soki burutsu, kuma da shi ne ake samun warware matsaloli. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, kuma injila ta zamo tana gaskata abin da yake gaba da ita na at-taura, saboda at-taura ita ta fara zuwa ga Annabi Musa alaihi salam kafin daga baya injila ta zo. To lokacin da ita at-taura ta zo, ta zama tana bayyana abin da yake cikin, wato tana ƙarin haske akan abin da yake cikin at-taura, kuma ta zo da waɗansu sabbin shari'o'i irin waɗanda suke ci gaba daga inda at-taura ta tsaya. Shine mubayyinan laha, wanda take bayani akan at-taura, ghaira mukhalifin lima fiha illa al-qalil, sai dai bata kuma sabawa da abin da yake cikin at-taura, sai dai ɗan kaɗan, irin kamar yadda Allah ya ce, Annabi Isa ce, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, ni na zo ne don in riƙa halalta muku abin da da aka haramta muku wasu daga cikin su. Shi yasa Allah madaukakin sarki kuma yake cewa wa hudan. Don haka ita injila ta zamo wato shiriya ce ga waɗanda suka bita, wa mau'izatan, kuma a cikinta akwai wa'azi a cike, lil muttaqin, ga waɗanda suke tsoron Allah. Bi ma'ana wa ja'alna al-injila hudan yuhtada bihi, a cikin injila mun sanya shiriya wanda ake wato kama hanyar shiriya da ita, wa mau'izatan ay zajiran an irtikabil maharimi wal ma'athim, wanda yake kuma mai gargaɗi ne ga barin wato aikata laifuffuka da kuma abubuwan da Allah ya haramta ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Shine Allah maɗaukin sarki ya ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Don haka ma'abota wanda aka ba su injila lallai su yi hukunci da ita, da abin da Allah ya saukar. An gane ko? Li yu'minu bi jami'i ma fihi wa li yuqimu ma umiru bihi fi. Duk abin da Allah ya yi umarni a ciki a cika, kuma abin da ya faɗa a yi imani da shi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce, qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wa ma unzila ilaykum min rabbikum. Ba za ku zama, wato ba za ku taba zama akan hanya ta shirya ba sai kun tsaida abin da Allah ya faɗa cikin at-taura da injila. Shine Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, duk wanda bai hukunci ba da abin da Allah ya faɗa, fa ulaika humul fasiqun, waɗannan su ne fasikai. Waɗannan ayoyi, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Na wuce su ba tare da na yi dogon sharhi ba saboda mun yi bayani sosai gamsashe akan su a cikin Suratul Nisa. Abubuwa ne guda uku: wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, Allah ya ce waɗannan su ne kafirai. A aya ta biyu ce su ne azzalumai, a aya ta ƙarshe ce su ne fasikai. Wannan maganar ko dai ya zama ɗayan biyu ne, ko dai ya zama dama asalin mutum kafiri ne wanda don su aka saukar, kamar yadda muka ji wal yahkum ahlul injil inna anzalna taura, kuma Allah ce lillazina hadu. Waɗancan mutanen waɗanda ba su yi imani ba su ne Allah yake nufi su kafirai ne wanda da ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar na attaura ko injila ba. Waɗannan kafirai ne, kuma dama kafiran ne saboda dama ba su yarda da shi ba. An fahimta? Ko ya zama da su ake yi, ko kuma ya zama in ana magana akan cikin al'ummarmu ne wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, to in dai in ya gaskata wancan hukuncin da ya yi wanda ba na Allah ba kuma yana gani shine daidai, shine yafi na Allah, to fa ulaika humul kafiruna haqqan, wannan suna cikin kafirci. In kuma yana gani na Allah ne daidai amma wancan din ma daidai ne, shi ma kafirci ne. Amma in yana gani na Allah ne daidai, wannan shi ba daidai ba ne, shi dai yayi ne saboda kawai wato ya danne haƙƙin wani, to fa ulaika humuz zalimun, wannan azzalumai ne. In kuma yayi ne don saboda wato fasikanci na laifinsa, ba wai don ya danne haƙƙin wani ba, to waɗannan su ne fasikai. An fahimta ko? Shi yasa aka ruwaito ta hanyoyi ingantattu. Imam Tabarani ya ruwaito a cikin wato Jami'ul Bayan na Abdullahi, daga Abdullahi dan Abbas cewa ya fassara wannan ayar wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun, ya ce man jahada ma anzalallahu, ya ce duk wanda ya musanta abin da Allah ya saukar, to wannan fa ulaika humul kafirun, wannan shine ma'anan yayi kafircin da Allah yake faɗa. Wanda kuma bai gaskata, bai ƙaryata abin da Allah ya saukar ba, ya ce fa huwa zalimun fasiqun, wannan ya zama shine fa ulaika humul zalimun, ya zama shine fa ulaika humul fasiqun. An fahimci wannan ko? A wata riwaya kuma wanda Almaruzi ya ruwaito, wanda Albani ya hassana shi a cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, yake cewa Abdullahi dan Abbas ya ce laisal kufru alladhi yadhhabuna ilai, ba kafircin da mutane suke tsammani ba ne, ya ce huwa kufrun duna kufrun, huwa kufrun duna kufur, kafirci ne wanda ba kafircin da ke fitar da mutum daga musulunci ba. A wani lafazi ya ce kufrun la yanqulu anil milla, ba kafircin da ke fitar da mutum daga musulunci ba ne. Don haka ba duk wanda ya hukunci da wani hukuncin Allah shine ya zama kafiri ba, a'a, sai mutum ya yi hukunci da hukuncin da ba na Allah ba kuma ya ce wancan ɗin gaskiya ne, na Allah ba gaskiya ba. An fahimci wannan? Wannan shine ya kafirta. Amma in dai ba haka ba, to wannan kufurin ne duna kufurin, kamar yadda Abdullahi dan Abbas yake faɗa. Ko mun yi bayani sosai akan hukunci a zuwa kotun da ba na musulunci ba, ko mutum ya aiki a can a matsayin alkali ko a matsayin lauya, ko kuma kai ka kai ƙara a can. Mun yi bayani cikakke akan wannan a cikin Suratul Nisa. Don haka mutum sai dai bincika a can. Abinda muka riga muka faɗa a can ba sai mun maimaita ba a nan. Don haka ba hujja ba ce ga waɗanda suke kafirta mutane dangane da cewa sun yi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, ba tare da ilimi ba. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.